Martaba FM kuke kallo da sauraro a kan adireshinmu na intanet a martabafm.com da kuma YouTube a Martaba FM gami da Zeno FM. Muna nan a shafukan sada zumunta, musamman shafinmu na Facebook a Martaba FM. A cikin shirin za ku ji cewa kamfanin rarraba wutar lantarki a jihar Kaduna da ke Najeriya ya fara mayarwa da 'yan jihar Kaduna motocinsu. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta yi duk mai yiwuwa wajen tabbatar da tsaro a sassan ƙasar. Kowane abubuwa musulmi ya kamata ya tasirantu da su a yayin Maulidi?
Kamar yadda muka sani, dama shi addinin musulunci baki ɗayansa shine kamar yadda manzo Allah ya faɗa, addinu al-mu'amala. Mu'amala ita ce addini, ba wai yawan sallah, ainihin yawan azumi, yawan zuwa aikin haji da umara shine addini ba. A'a, mu'amala.
Muna nan tafe da ƙarin bayani. To sai ku gyara zama domin shan labaran duniya da kuma rahotanni da muke ɗauke da su. Sunana Sadiq Muhammad Fage da zan gabatar. Kamfanin rarraba wutar lantarki a Kaduna ya sanar da cewa tuni ya fara mayarwa da kwastomomin shi da suka sayi motoci a ƙarƙashin tsarin Meter Asset Providers kuɗaɗensu. Kamfanin ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a Kaduna mai ɗauke da sa hannun shugaban sashen sadarwa Abdulaziz Abdullahi. Kamfanin ya ce tuni ya fara biyan kuɗin motoci ga abokan cinikin da suka sayi motoci ta tsarin MAP. Sanarwar ta ce ana biyan kuɗin motocin ne ga kwastomomi a tsitstsinke a lokacin da kwastoma ya siya, kamar yadda KASU ta haɗa wani abokin ciniki da ya saya bisa ga umarnin kamfanin samar da wuta na ƙasa. Ya ƙara da cewa za a kammala biyan kuɗin ne a cikin watanni 36 daga ranar da aka fara aiki da mota. A farko wannan watan ne NERC ta yi ƙarin farashin wuta na mita mai layi ɗaya a kan Naira 88,123. Gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Shugaba Ahmad Bola Tinubu ta ce a shirye take ta yi amfani da duk hanyoyi na kawo ƙarshen rashin tsaro da ake fama a ƙasar. Babban mataimakin shugaban ƙasa na musamman akan kafofin yaɗa labarai Abdulaziz Abdulaziz shi ne ya bayyana hakan, yana mai cewa gwamnatin Najeriya a shirye take ta binciko duk wata hanya ta kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga a ƙasar. Abdulaziz ya ce gwamnati a shirye take ta yi amfani da duk wata hanya da za ta samar da zaman lafiya a ƙasar, ciki har da tattaunawa idan akwai buƙatar hakan. Ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu da sauran jami'an gwamnati ba su da wani izini ko umartar wani mutum da ya tattauna da 'yan ta'adda ko 'yan fashin daji a hukumance. A cewarsa gwamnatin tarayya ba ta da hannu a duk wata tattaunawa da 'yan bindiga, kuma a cewarsa wannan ba ra'ayin gwamnati ba ne. Amma kamar yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce tun a farkon gwamnatinsa, gwamnati a shirye take ta yi amfani da duk hanyoyin da za ta kawo ƙarshen 'yan fashin daji da suke sa asarar rayuka da dukiyoyi da tashe-tashen hankula a sassan ƙasar. To kada dai ku sha'afa, kuna shan labaran ne daga nan Martaba FM mai watsa shirye-shiryenta a shafinmu na intanet. A nan kuma al'ummar musulmi a faɗin duniya na ci gaba da bukukuwan Maulidin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko wasu abubuwa ya kamata musulmi su tasirantu da shi a yayin Maulidi? Malam Muhammad Shatsari malamin addinin Musulunci ne a jihar Kano.
Allah taya al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya murna da kewayowar wannan wata mai albarka, watan da shugaban halitta baki ɗaya wanda ya zama rahama ga halitta Allah baki ɗaya shine shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana a cikinsa a irin wannan rana ta 12 ga wata. Alhamdulillah, kamar yadda yake malamai suke bayani, a shekara muna da makarantu manya-manya guda biyu. Makaranta ta Ramadan, wadda ita wannan makaranta ta Ramadanu babban abin da ake koya a cikinta kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa shine taqawa, la'allakum tattaquna. To.
Sai kuma makaranta ta Maulidi, shine wannan wata da muke ciki, ita kuma ana tasirantuwa ne da ainihin samun ziyada ta soyayyar Annabi alaihi salatu wassalam. To alhamdulillah, babban abin da ya kamata musulmi su ainihin tasirantu da shi a cikin wannan wata shine su tasirantu da irin ɗabi'u da ake karanta musu na Annabi alaihi salatu wassalamu, irin ɗabi'unsa na haƙuri, irin ɗabi'unsa na kyauta, irin ɗabi'unsa na ainihin tausayawa na ƙasa, taimakon marayu da sauransu. Musamman a irin wannan lokaci da muke ciki, ya kamata lallai musulmi su tasirantu da ainihin waɗannan ɗabi'u na Annabi alaihi salatu wassalamu, a taimakawa waɗanda suke da rauni, ainihin a taimaka marayu, a taimaka mata da ake barinsu da ainihin yara. Yana daga cikin ɗabi'u na Annabi alaihi salatu wassalamu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin hadisi ingantacce cewa as-sa'i alal armilati kas-sa'imil qa'imi, wanda yake taimakawa goruwa, ma'ana wacce take an mutu an bar mata 'ya'ya ko kuma an sake ta an bata da 'ya'ya, mutum ya taimaka mata da abin da za ta ci da abin da za su sha da ainihin tufafi ko sha'anin lafiya ko makarantar yaransu, to Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ainihin za a bata ladan wanda yake azumi kuma yake tsayawa dare. A wani hadisin ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni da wanda yake da wannan ɗabi'a ta taimako, to kamar haka da haka muke da shi. Don haka 'yan uwa, yana daga cikin babban abin da za mu tasirantu da shi, mu tasirantu da ainihin ɗabi'u na Annabi alaihi salatu wassalamu. Kamar yadda muka sani dama shi addinin Musulunci baki ɗayansa shine kamar yadda manzo Allah ya faɗa, addinu al-mu'amala. Mu'amala ita ce addini, ba wai yawan sallah, ainihin yawan azumi, yawan zuwa aikin haji da umara shine addini ba. A'a, mu'amala wanda kusan a yau ita muka rasa, wannan mu'amala ita ce addini. To mu'amala ya take? Ita ce shine ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu dage ainihin mu tasirantu da wannan wata mai albarka. Allah ba mu albarkacin watan, Allah ya ainihin ƙara mana soyayyar Annabi alaihi salatu wassalamu.
Malam Muhammad Shatsari kenan, malamin addinin Musulunci a jihar Kano. Kai tsaye za ku iya tafka muhawara ko bayyana ra'ayoyinku a kan labarai da rahotanni da kuka ji a shafin Martaba FM da ke Facebook ko kuma a adireshinmu na YouTube a Martaba FM. A madadin Suleiman Ibrahim Madibo da ya tace shirin, ni Sadiq Muhammad Fage da na gabatar nake cewa sai wani lokaci in Allah ya kai mu.